Kundin Cinikayya, Kundin Cinikayya, littafi na 37. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Kundin Cinikayya, littafin da gabata mun dakata ne daidai inda kallon ta Zara ta yi ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, mutuwa gaskiya ce. In dai har lokacin ka yayi to dole ka mutu, idan ko lokacin ka bai yi ba babu wanda ya isa ya ce zai kashe ka kuma ko ka mutu. To in ka mutu wannan rubutacciya ce, babu abin da zai sauya shi." A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Shikenan, yanzu kawai dai kowa ya zaɓi hanyar da zai shiga kuma ya shiga, cewar Safira. Nan Amra ta zaɓi hanya wacce ta kasance a hannun dama, yayin da ita kuma Safira ta zaɓi hanyar da ta kasance ta hannun hagu. Ita kuma Zara ta zaɓi hanya ta tsakiya. Suna gamawa kowaccensu ta shiga cikin hanyar da za ta zaɓa. Nan take hanya ta rufe tare da ɓacewa kamar ma bata taɓa wanzuwa a wannan wajen ba. Ta yaya hakan za ta kasance? An tabbatar mana da cewa wai bindiga ya samu zuciyarta garin ya ta rayu, cewar Grandpa. Ajiyan zuciya Alhaji Abdullahi ya sauke, kana ya ce, "Allah ne ya dubi zuciyarta ya aiko mata da mutanen ƙwarai suka ceci rayuwarta. Na faɗa maka cewar Laila bata da laifi akan abun da ake zarginta da shi. Idan ma babu damuwa ka shigo daga ciki, idan ya so sai ku faɗa mana mecece asalin gaskiya," cewar mom da hankalinta gabaki ɗaya ya tashi da jin cewar ‘yarta tana raye bata mutu ba. Kamar yadda mom ta faɗa haka su Alhaji Abdullahi suka shiga ciki, yayin da suka samu guri suka zazzauna. Nurse Nadiya ce kwance duk ta bi ta birkice saboda farin cikin, dalilin hakan kuwa shine ta ji labarin cewa har kawo zuwa wannan lokaci Laila tana nan a raye bata mutu ba. "Allah sarki Laila, mutuniyar kirki, ashe da rabon za mu sake haɗuwa da ke. Kin taimaka wa rayuwata, da ba dan ke ba da har yanzu ina tare da mijina yana gasa min aya a hannu, amma dalili ɗaya daga cikin ‘yarki yasa ya sake ni." Jin ana kiran sallar magariba hakan yasa ta miƙe tsaye sannan ta nufi toilet. Tun daga abun da ya faru har izuwa ƙarshen abun da ya sani Alhaji Abdullahi ya faɗa, yayin da shi ma MK ya ɗora daga inda Alhaji Abdullahi ya tsaya sannan ya kai ƙarshen zance. Nan take gaba ɗaya cikin gidan ya ɗauki shiru, yayin da jin jikin kowa ya yi sanyi, nadama wanda baya magani shine ya wanzu a cikinsu. Cike da dana sani da nadama Grandpa ya ce, "Tabbas na aikata babban kuskure da zai yi wuya Laila ta iya yafe min. Ashe duk abun da aka faɗa akan ‘yata ƙarya ne, na zalunce ta da zargi da shakku da yanke hukunci kafin bincike. A matsayina na uba na kasa zama garkuwa, sai na zamo silar raɗaɗinta. Yanzu na fahimci cewa faɗan da na yi baya nuna ƙauna, illa ciwo. Kalamai na sun jikkata zuciya mai laushi wanda ke buƙatar fahimta ba fushi ba. Idan uwa ta tafi daɗin nuna ƙauna, to uba ya kamata ya fi daɗin fahimta. Amma ni na zamo dutsen da ya hana ruwa gudu. Na kasa tsayawa a matsayina na uba na yi garkuwa. Na kasa tsayawa a matsayina na uba na zama bango ɗin a jingina da ni duk lokacin da matsala ko kuma ƙafa ya gagara ɗauka, sai ya zamto an jingina da ni. Ban cancanci a kira ni da uba ba idan har zuciyata ba ta da haƙuri, idan kunnuwana sun ƙi su saurara, idan bakina ya fi saurin zargi fiye da karɓar uzuri. Ina so na gaya wa ‘yata, ina son na nemi gafararta. Ashe Safira ma ‘yarta ce su Habib suka tsinta. Ni da kaina na ƙi amsar ɗaya daga cikin yaran da ta haifa. Tabbas ni ɗin nan mai laifi ne babba a cikin rayuwarta." Ya faɗa hawaye na bin ƙuncinta, da sauri ya share hawaye sannan ya ce, "Ina son na ga ‘yata da jikokina." Kallonsa MK ya ce, "Ba zai yiwu ka ga ‘yarka ba yanzu saboda tana garin Kano, kuma su ma jikokin naka sun tafi jeji nemo hujjoji. To me zai sa a nemo a ɗauke ni mu je Kano yanzu ɗin nan domin dawo da Laila?" Cewar Grandma wacce ma ta yi shaɓe-shaɓe da hawaye. "Haka ne mama, ya kamata mu je mu ɗauko ta gaba ɗaya, mun yi kuskure, mu je mu nemi yafiyarta," cewar Daddy. Girgiza kai DPO ya ce, "Ba za ku iya yi haɗuwa da ita a yanzu ba, sai dai idan an kawo ta nan garin Jigawa, saboda a can ɗin akan yi mata magani ne a asibiti, don haka ma ba zai yiwu mu je ba."
Amma ta hanyar wasiƙa fa, cewar Mom. Gyaɗa kai DPO ya ce, "Eh, wasiƙa zai iya, sai na sa wasu daga cikin 'yan sanda da suke aiki su je su kai mata wasiƙa." Nan Grandpa ya buƙaci a bashi biro da takarda. Da sauri Mom ta shiga ɗaki, cikin ƙanƙanin lokaci ta fito da biro da takarda, sannan ta miƙa wa kaka. Karɓa kaka ya yi da ya riƙon biron, sannan ya fara rubuta wasiƙa kamar haka. Wasiƙa daga zuciyar mahaifinki mai nadama zuwa gare ki ‘ya'yata. A yau da nake zaune ni kaɗai akan wannan kujera, na yi nadama, na duba baya, na tuna kalmomi da na furta da hukunci da na yanke a kanki ba tare da cikakkiyar sani a kai ba. Ashe duk abin da aka faɗa a kanki ƙarya ne? Ashe ba da ke nake ba? Sai dai da kaina na yi rashin gaskiya, na yadda da jita-jita. Na zargi zuciya mai tsarki ‘yata, ba zan ɓoye ba. Ban cancanci a kira ni uba ba idan zan yi gaggawan yanke hukunci ba tare da na yi bincike ba. In kasa sauraron ki, na kasa fahimtar ki, na kasa zama madubi da mafaka a gare ki. Kaico, kaico na, na zamo dutse a lokacin da ya kamata in zama inuwa mai sanyaya zuciyarki. Kalaman da na faɗa miki sun yi ƙulƙuli, sun yi nauyi. Na yi miki rauni da harshen da ya kamata ya zama addu'a ce kawai za ta ke fitowa a gare shi. Amma a yau zuciyata cike take da nadama. Idan zan iya mayar da lokacin baya-baya, sai in rungume ki, in saurare ki, in nuna miki cewa ƙaunar uba ba ta da sharaɗi. Ina roƙonki ‘ya'yata da zuciya mai tawali'u, ki gafarce ni, ba don na cancanci hakan ba, amma don zuciyarki ta fi tawa tsarki. Ki sani daga yau zan tsaya a matsayina na uba, ba don suna ba, sai don aiki da nauyi. Zan so ki har abada, komai ya faru, domin ke ‘yata ce, kuma hakan ba zai canza ba. Daga mahaifinki mai nadama a gare ki. Ya ƙarashe rubutun letan, hawaye na sauka a bisa kuncinsa. Nan naɗe letan ya yi, sannan ya miƙa wa DPO ya ce, "Gashi, don Allah ka tabbatar da cewa wannan leta ya isa hannun ‘yata." Girgiza kai DPO ya ce, "Insha Allahu zan aikata haka kamar yadda ka ce." Kallon DPO Alhaji Abdullahi ya ce, "Yanzu ka je, mu za mu kasance a nan har izuwa lokacin da wannan saƙon ya isa ga Laila. Shikenan." Kawai DPO ya furta, kana ya fice daga falon, sannan ya nufi inda suka ajiye mota ya shiga tare da tada motar, sannan ya fice daga gidan. Kai tsaye police station ya nufa, sannan ya sa wannan letan a box yayin da ya ba wa wasu daga cikin 'yan sandan wajen tare da ba su bayanan Laila, sannan ya ce su kai mata. Kamar yadda ya umarta aka sauka aka karɓi wannan leta ɗin yayin da suka fara kama hanyar garin Kano. Suraj kuwa kwanciya ya yi ya kasa gane me ke yi masa daɗi a rayuwarsa yayin da ya shiga sake-sake, zuciyoyinsa gabaki ɗaya ta kasu. Suraj bai san lokacin da ya lumshe idanuwa ba, amma daga ya buɗe su sai ya tsinci kansa a cikin wani irin wuri mai ban tsoro wanda ma bai dace da kowane irin daji da ya taɓa gani ba. Daji ne amma ba kamar kowane daji ba. Bishiyoyi da ke kewaye da shi ne suna tsaye, amma ba sa da nauyi kamar itatuwa. Ba sa da nau'i kamar itatuwa. Suna kama da mutane da aka dasa a cikin ƙasa. Ƙirjinsu yana da girma sosai, sai hannayensu suna daga cikin jeji suna motsawa cikin iska. Wasu daga cikinsu suna kuka cikin duhu, wasu kuma suna rarraba ganyayyaki da suka zama kamar fata. Suna ɗauke da wasu fata mai ban tsoro wanda kana gani dole ka fita a hayyacinka. Iska ba ta motsawa, ba ta da sanyi ko ɗumi, kamar tana ɗauke da wani nau'i mai yawa. Tana cike da kalmomin da ba a faɗi, kamar sautin wani abu mai ban tsoro yana yawo a cikin iska. Zuciyarsa tana bugawa da sauri, jikinsa yana ƙyama da ƙarfafa tsaro. Kamar yana jin cewa wannan ba mafarki ba ne, yana cikin wani wuri wanda ke da alaƙa da wani abu mai girma, wani abu mai haɗari wanda zai iya ƙarewa da tsoro mai zurfi. A gabansa, cikin wata hanya mai cike da tururin toka da ƙura mai ɗaci, Suraj ya hango Zara tana tsaye, hannunta yana rawa, fuskarta cike da hawaye, amma jikinta yana rushewa kamar an sare mata ƙafa. Ta tsaya a matsayin mai ban tsoro, tana kallo cikin duhu wanda ke nuni da wani abu mai girma. "Suraj," ta faɗa da wata murya da bata da kyau. Muryan tana daga cikin wata ruwaya mai zafi da tsoro. "Ka tafi. Ba kai na kira ba. Ka tafi. Ba kai na kira ba."
A cikin wannan lokaci Suraj ya fara jin wani nauyi yana matsa masa daga cikin kowanne gefe. A hankali ya kalli Zara, yana ganin jikinta yana canzawa, yana ƙarewa cikin ƙarfi mai ban tsoro. Idanuwanta sun zama baƙi sosai, sai walƙiya da wata haske mai ban tsoro suna kiransa cikin sauti wanda yake motsa zuciyarsa. Jiki na ɓari, Suraj ya juya da sauri, yana son gujewa wannan wuri mai ban tsoro, amma ƙafafuwansa sun zama a ɗaure, suna jin kamar ma suna ɗaure a cikin ƙasa. Wani abu mai ban tsoro ya fara motsawa daga cikin duhu, yana fitowa daga cikin bishiyoyi. Wani abu mai girma yana ɗauke da gashinsa wanda ke ƙona jikin mutum. Wannan halittar tana tashi cikin sauri, tana tashi cikin sauri mai ƙararrawa, cikin sauti mai ƙararrawa yana motsa duhun daji. "Suraj," muryar Zara ta amsa kowa. Wannan lokacin muryarta ta canza daga ƙararrawa zuwa wani sigar tsoro mai ƙarfi. "Ka tafi ko kuma kai ma ka zama irina." Suraj ya juya a hankali, yana jin ƙafafuwansa suna ɗaure. Yana ganin halittar tana tashi a hankali daga ƙasa, yana haifar da girgizar ƙasa. Halittar tana ƙara tsawo, tana kawo wani yanayi mai ban tsoro, tana sautin abu wanda ke motsa dukkan jikinsa. Daga cikin duhu wani abu ya bayyana, wannan halittar tana tashi a hankali, tana rarraba ƙafafuwanta cikin iska, tana sauti mai ƙarfi. A cikin zuciyar Suraj yana jin wani iri mai haɗari wanda zai iya cika shi da tsoro na gaske. A hankali wasu daga cikin waɗannan halittu suna biyowa daga cikin reshen bishiyoyi, suna juyawa cikin duhu. Sun kasance suna da ƙafafuwan da suka zama kamar ƙasusuwa masu ƙarfi, suna taka ƙasa da sauri da sautin ban tsoro wanda ke motsa duhu. Suna ƙara tashi daga kowane ɓangare, suna kiran Suraj cikin harshen da ba ma zai iya fahimtar me suke faɗi ba. "Suraj, Suraj," Zara ta ƙara faɗi a lokacin. Muryarta tana ɗauke da wata sauti mai ban tsoro. "Ka tafi, ko za ka zama ɗaya daga cikinsu ne, ka tafi." A cikin wannan yanayi Suraj yana jin zuciyarsa tana gudu, amma jikinsa yana tsaye cikin ɗaurewar da ba zai iya gujewa wannan halittun ba. Suna fita daga jikin bishiyoyi, suna ci gaba da motsawa cikin ƙasa, suna ɗauke da wani nau'i mai ban tsoro. Suraj ya fahimci cewa wannan ba mafarki ba ne. Yana cikin wani wuri mai haɗari wanda zai ci gaba da tsoratar da shi ne. "Ki tsaya Zara, ni zan zo na cece ki, babu abin da zai faru da ke." Bai ankara ba ya ga halittun sun caka wa Zara wuƙa a cikin cikinta. Nan take ya saki wata razananniyar ƙara wanda ya cika ilahirin wajen. Ai da sauri su Umar da ke kwance a ɗayan ɗakin suka fito suka nufi hanyar ɗakin Suraj. Yayin da Mami da su Gimbiya Saratu suka nufi hanyar ɗakin nashi a lokacin. Tarar da shi suka yi a kwance gaba ɗaya ya haɗa zufa, babu abin da yake furtawa sai sunan Zara kawai. Da sauri su Umar suka nufi inda yake tare da ɗaga shi. A lokacin Suraj ya buɗe idanuwansa, nan ya gan shi cikin ɗakinsa, yayin da idanuwansa ya sauka kan su Mami da su Saratu wanda suke ta mamakin yadda aka yake ta kiran sunan Zara. Miƙewa ya zaune ya dube su ya ce, "Rayuwar Zara yana cikin hatsari, domin dai na yi mafarkin cewa tana cikin gagarumar matsala, ya zama dole mu je mu kai musu ɗauki yanzu." Kallonsa Umar ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, maza yanzu ka je ka yi alwala ka yi nafila, za ka samu natsuwa." Girgiza kai kawai Suraj ɗin yayi, yayin da su Mami suka kasa furta komai. Kana daga bisani suka fice suka bar masa ɗakin. Sai ɗakin ya rage daga Suraj sai Umar. Ɓangaren Amra kuwa tsintar kanta ta yi cikin wani dajin na daban. Dajin ya yi shiru kamar babu komai a cikinta. Iska baya ko motsi, ganye baya girgiza, kamar duniya ta tsaya. Amma Amra bata tsaya ba, ta ratsa cikin duhun da ba rana ke ƙirƙira ba, sai dai wani haske da ba a gani, hasken zuciya da jarumtarta. Duk inda ƙafarta ta taka, ƙasa na kaɗawa kamar tana jin nauyinta. Bishiyoyi masu fuskoki sun lanƙwashe suna kallonta. Fuskar bishiyar farko da ta wuce tana da ido uku da bakin da ke motsi. Tana furta sunanta a cikin raɗa. "Amra, Amra, Amra." Sai wani abu ya faɗo daga reshe. Tsuntsu ne, amma ba na duniya ba, yana ba na duniyar mun nan ba, na duniyar aljanu. Yana da fuskan jariri da jikin kunkuru. Yana kuka da sautin da bai dace da rai ba. Ya nufo ta da ƙarfi. Amra ta ɗan ja gefe ta bar shi ya faɗi. Ya karye kamar tukunya. Bata ce komai ba kuma bata firgita ba. "Na ji labarinki." Wata murya ta fito daga ƙasa.
Muryar da za ta zo daga cikin rana, wato daga cikin inuwa. Ke ce ɗaya daga cikin 'yar wadda ta karye yarjejeniya, wacce ta ɓata jininmu ko? Amra ta ce, "Tsaya." Idonta cikin duhu, ta furta a hankali, "Ban gane ba, ni fa na zo neman hujjoji na mahaifiyata ne, kuma ba zan fita ba har sai na samu. Ko da kuwa zan bar wannan duniyar, shine buƙatata." Nan take ƙasa ta fara motsi, fuskokinsu suka fara fitowa daga cikin ƙasa masu ido da baki. Suna ihu ba da murya ba sai da zuciyoyi, sun yi shela da baki mara harshe. "Idan kika tsaya, za mu ci zuciyarki. Idan kika ci gaba, za ki fuskanci azaba da kuma ƙalubale daga wajenmu." Amra ta ɗago fuskanta ba don tsoro ba, don faɗa gaba ta ce, "Gaba ɗaya rayuwata a daji na yi shi, don haka ba ku isa ku bani wani tsoro ba." A gabanta wata halitta ta tashi daga cikin ƙura, tana da ƙafafuwa guda huɗu, fuka-fukai guda biyu, da fuskokin mutum mai idon toka. Tana fozar da iska mai sanyi har da duhu yana daskarewa. Ta nufo Amra, amma Amra bata ja da baya ba. Dai ƙara gyara tsayuwa kawai ta yi. Duba dajin ta ce, "Ina son ku fito dukanku, ku gaya min inda hujjoji da dukiyoyin mahaifiyarmu suke." Nan take dajin nan ya amsa da ƙara mai girgiza. Nan halittu suka ƙara fitowa daga cikin bishiyoyi, ƙasa, inuwa, ko ina duk suna kallon Amra, mace ɗaya da bata da tsoro. Kallon ta halittun nan suka yi sannan suka ce, "Me yasa ba kya da tsoro? Me yasa ranki baya rawar jiki? Me yasa zuciyarki bata guduwa kamar sauran mutane?" Amra ta tsaya ta dube su ɗaya bayan ɗaya, idonta kamar haske ne a cikin duhu. Sai ta furta da murya mai sanyi amma mai ƙarfi kamar guguwa da ke fitowa daga ƙasa. "Domin an haife ni a cikin duhu, an rene ni a cikin daji, kuma na zamto rainon dawa. Sun koya min tsayuwa a ƙafata. Ko da duniya ta lanƙwasa, tsoro bai da gurin zama a zuciya da aka wa tukwane da zafi." Ta matso gaba, "Ku halittu masu tsoro, kun rayu da duhu, ni kuma ina rayuwa da dalili. Na zo nan ba don rayuwa ba, amma don gaskiya. Ko da na mutu a nan, ba zan ji babu daɗi ba." Sai wani daga cikin halittun mafi girma, mafi duhu ya yi shiru, idonsa ya ɗan canza kamar yana jin wani sabon abu da bai saba gani ba a rayuwarsa gabaki ɗaya. Sai ya ce da murya da ke firgitarwa, "Kin shuɗe mana kamar yadda mahaifiyarki ta yi." Amra ta ce, "To, ku dai ku kai ni inda hujjoji suke kawai." Dajin ya kaɗa, halittu suka buga ƙasa da ƙafafuwansu suka buɗe wata hanya da ban san na daban wanda baya cikin wannan ɓangare, sannan suka ce, "Ki shiga cikin wannan hanyar ki ci gaba da tafiya, da za mu iya nema miki ba za mu iya nema miki ba, sai dai ki nema da kanki." Suna kaiwa nan gaba ki ɗayansu suka ɓace mata. Ɓangaren Safira kuwa ta tsaya a bakin ƙofar daji, zuciyarta tana bugawa cikin sauri. A cikin wannan dajin mai cike da ababen tsoro take jin muryoyi da ke ɓoye da kuma abubuwa marasa ganewa waɗanda ke tashi daga cikin ƙasa. Tsoron ya rufe zuciyarta, amma ta san dole ne ta shiga saboda ta zo neman abu ne mai mahimmanci wanda mahimmancinsa sa iya ba da rayuwa saboda shi. Ta shiga cikin dajin, ƙafafuwanta suna tsalle da ƙanƙara cikin ƙasa mai ɗumi. Cikin kowanne mataki da take ɗauka, zuciyarta ta yi ƙara. Kamar yadda cikin duhun daji suka fara bayyana, halittu masu ban tsoro suka fara bayyana, wasu suna ɗauke da gashinsu mai tsawo wanda ke kama da zaren wutar lantarki, wasu kuma suna da idanuwa masu haske kamar na wata dabba mai ban tsoro. Nan halittun dajin nan suka zagaye ta suna kallon ta da idanuwansu masu ƙarfi, suna gabatar da sautin murmushi da ya ƙunshi jin haushi da tsoro. A cikin wannan yanayi mai ban tsoro, Safira ta ƙara jin wani nauyi mai tsanani a jikinta. Tana jin kamar ma wannan dajin yana ƙin karɓanta ne. Duk da tsoro da ke mamaye zuciyarta, ta yi ƙoƙari ta motsa. Tana ƙoƙarin yin watsi da halittu da ke ta'azzara da ita, suna ta bata tsoro. Nan dajin ya fara canzawa, kowanne wuri da ta shiga yana zama mai duhu da kuma cike da ƙararrawa. Halittun suna bayyane a cikin yanayi mai ban mamaki, wata dabba mai ɗauke da ƙafafuwa guda huɗu wanda suka yi kama da na wani babban dabba na dawa, ko kuma in ce dabba irin dabba dai wadda ake hawa, irin doki ko alfadari ko jaki. Wata halitta mai jiki mai fata mai launin baƙa da kuma wata itace mai motsi da ta fara bayyana kamar jikin wata dabba. Safira ta tsaya, idanuwanta suna a rufe saboda jin tsoro.
Ta fara jin wani motsi a cikin jikinta, wani abu da ke cikin zuciyarta yana ba ta ƙarfin zuciya. Duk da ta tsorata, sai kuma ta tuna cewa tana da wani iko a kanta wanda yana ba ta damar motsa abubuwa daga nesa. Nan Safira ta ɗauki wannan damar, tana mai ƙoƙarin sarrafa halittun da ke zagaye da ita. Ta ƙara amfani da wannan iko don juyar da halittun da ke ciki cikin duhun daji, suna karkatar da hankalinsu daga gare ta, suna komawa wani wurin daban. Amma wannan bai kawo ƙarshen tsoronta ba. Zuciyarta ta ci gaba da bugawa, amma ta ƙudurta a ranta cewa wannan hanya ba ta dawowa ba ce. Ajiyan zuciya ta sauke ganin halittun sun ɓace. Nan take ta fashe da kuka, can ta hangi wani dutse, shi ba a ƙasa ba kuma shi ba a sama ba. Da sauri ta isa inda wannan dutsen yake, sannan ta ce, "Don Allah ku buɗe min hanya na koma. Na fasa zuwa, ni na haƙura ma." Nan take wannan dutse ya fashe da dariya, sannan ya ce, "Duk wata rai da ta shigo wannan ba za ta fita ba sai ta yi abin da ya kawo ta. Don haka ki ci gaba da tafiya, domin akwai tafiya mai tsawo yana jiran ki a gaba." Bubbuga ƙafarta ta Safira ta fara yi a ƙasa kamar wata yarinya 'yar shekara 18. Ai, 'yar shekara 8, a sa'in da ta tsuguna a kusa da dutsen ta ce, "Babu inda za ni muddin ba ku buɗe min hanya ba." To, kun dai ji yadda abubuwa suka ci gaba da tafiya. Sai mun haɗu da ku a ɓangaren Zara domin jin yadda za ta kasance. Za mu dakata a nan da ku ko? Mu haɗu da ku a ɓangaren Zara.